Haka Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya kama mahita cikin rayuwarsa. Mutum ba zai taba kiyaye Allah ba da dokokin Allah, ƙarshen ta ya walakanta. Ina ba da misali, irin mutanen da zaka gani sun walakanta ƙarshen rayuwa. Ka iska mutum tsoho ko tsohuwa waɗanda lokacin da ya kamata Allah ya kawo musu agaji, ko iyalansu ko ɗiyansu su kawo musu agaji, sai ka iska rayuwarsu ƙarshen rayuwa sun walakanta. Wallahi ina rantsuwa da Allah, duk wanda bi Allah, rayuwar shi ba za ta zo ƙarshe ya kasance ya walakanta haka ba. Duk irin mutanen na ka binciki rayuwarsu lokacin da suna samari ko lokacin da suna da ƙarfi ga jikinsu. Da zai hito shi faɗa ma tarihin rayuwarsa shina matashi, wallahi za ka iska rayuwar shi ba Allah ya bi ba. Za ka iska rayuwar shi ko ya yi shaye-shaye, ko ya yi sace-sace, ko ya zamanto fasiki, ko ita ce mace ce ta zamanto fasika, ko ta zamanto mutumniyar banza. Ƙarshen rayuwa sai Allah ya walakantar da mutum. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce min ayat ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Lokacin da kake da yalwa, lokacin da kake da dama, ka tuna Allah, ka kiyaye Allah, ka bi Allah. Ya'rifuka fi shidda, lokacin da kake cikin tsanani, kai kuma sai Allah ya kama agaji, Allah ya tuna da kai. Ɗaya daga cikin magabata yana tare da ɗalibansa, an zo wajen wata gota, wani rami ne, sai ɗaliban wasu suke karkatowa inda hanya take su bi, wasu suka tsallaka, wasu sai suka kewaya. Sai aka ga malam ya kirshi kafashi ya tsallaka, inda ɗaliban su kankansu sai sun yi da ke su tsallaka wannan hanyar. Sun ka tambayi malam, ya aka yi malam ka tsallaka wannan ramin? Sai yake cewa ai lokacin muna matasa mun kiyaye Allah ne, mu kuma yanzu da muka girma sai Allah kiyaye gaɓoɓinmu. To duk wanda ya bi Allah, kana matashi ka bi Allah, ka kiyaye dokokin Allah, wallahi in Allah ya kawo ƙarshen rayuwarka, Allah ba zai walakanta da kai ba. Sai Allah ya kama agaji. In duk duniya za ta juya ma baya, sai Allah ya kawo ma agaji, ba za ka walakanta ba. Sai ka zo kana bara cikin anguwa ka samu abincin da za ka ci. Ba na ce duk masu bara ba, a'a, akwai waɗanda kake ganin lokacin da suka tsufa, lokacin da ya kamata su samu tallafi daga wurin Allah, lokacin da ya kamata su samu tallafi daga 'ya'yansu, to lokacin nan za su kasancewa cikin walakanci. Galibinsu ba su bi Allah ba ne lokacin da suke da ƙurciya. Galibinsu sun yi ɓartaya ne cikin rayuwa, sai Allah ya kawo musu jarrabawa cikin rayuwa. Amma in kana son rayuwa kyaukyawa, ka bi Allah, ka bincika dukkanin tarihin magabata, dukkanin tarihin malamai, dukkanin tarihin nagartattun bayan Allah. Na ba wata jarrabawa gare ku, ku binciko muna wani malami ne daga cikin malamai wanda ya bi Allah, ko daga cikin salaf, ko daga cikin bayan Allah waɗanda suka bi Allah, ƙarshen rayuwarsu suka lalace, suka koma suna cewa a ba su abincin da za su ci, suna bara cikin gari, ko suka walakanta suna hitsari sama hanya. Babu, ba za ka taɓa samu ba. Saboda Allah zai kama bayansa agaji lokacin da suke buƙatar taimakon Ubangiji. Tun ba su roƙi Allah ba, Allah zai kama su mahita.